Allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa mala'ikatak wa jami'a khalqik annaka anta Allahu la ilaha illa ant wahdaka la sharika lak wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Wa ya ruwaito wannan hadisi? Anas bin Malik radiyallahu anhu shine rawil hadith. Hadithin yana wurin Imam Abu Dawud rahmatullahi alai, hadithi na 569. Mafhum? Tayyib. Wannan addu'a ana karantawa kafa huɗu, arba'a marrat, sau huɗu da safiya, sau huɗu da yammaci. Amma da yamman za mu yi bayani, akwai ɗan canji da ake a cikinta wurin addu'ar safiyan, sai a mai da shi yammaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man qala hina yusbihu wa hina yumsi arba'a marrat a ataqahu Allahu minan nar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan addu'a manzon Allah ke cewa duk wanda ya karanta sau huɗu da safiya, sau huɗu da yammaci, to a gaya masa kai tsaye babu kokwanto Allah ya yanta wuyansa daga wuta. Kawai ka karanta Allahumma inni asbahatu ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa mala'ikatik wa jami'a khalqika annaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Kafa huɗu da safiya da yammaci, to automatically ne Allah ya yanta wuyanka daga wuta. Allahumma ya Allah, inni lalle ni asbahatu, na wayi gari bisa ga ni'imarka. Inda yammaci da sai ka ce Allahumma inni amsaitu, ya Allah na yammata. Wannan shine bambancin. Da safiya inni asbahatu, da yammaci inni amsaitu. Mafhum? Tayyib. Da haka ni na wayi gari, asbahatu, ushiduka, ina mai tabbatar maka, ina mai shaida maka, ina mai yaƙini a kai, ina mai roƙonka ka shaida abin da nake faɗa. Wa ushidu hamalata arshika, kuma ina shaidawa wawa hamalatul arsh, mala'ikun da ke ɗauke da al'arshi. Ƙur'ani ya yi magana a kansu ko? Min babil misal, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Zai zama cikin Suratul Haqqa aya ta 17 kenan ko? Allah ta'ala sai ce wa yahmilu arsha rabbika, suna ɗauke da al'arshin mahaliccinka. Suwa kenan? Mala'iku. Fawqahum, sama gare su, thamaniya, guda takwas. Takwas in ya koma kan mala'ikun ne. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce iya nufin thamaniya ta sufuf, wato sahu takwas ne na mala'iku suke ɗaukan al'arshi. Ya ce la ya'lamu iddatahum illallah. Ibn Abbas ya ce babu wanda ya san adadinsu, total number nasu, sai Allah da ya halicce su. Suna ɗauke da al'arshi fawqahum, a samansu. Idan ka ɗauki guduma mai nauyi, ina kake riƙe ta? A hannu, a ƙasa. Amma idan ka ɗauki abu mai faɗi, ina kake daga shi? Sama. To al'arshi iya da faɗi, sai ka ce suna ɗauke da shi a samansu ba a ƙasansu ba. Don abu mai nauyi ƙarami a ƙasa ake riƙe shi, mai faɗi mai nauyi to a sama ake ɗagawa. So da haka al'arshi yana da faɗi, shi yasa aka ce fawqahum, sama gare su suke ɗaukansa. Mafhum? Tayyib. Wa mala'ikatika, kuma ina shaidawa da me kenan? Ga mala'ikunka. Wa jami'a khalqika, da dukkan halittunka. Annaka, lalle kai, antallahu, kai ne Allah, la ilaha illa ant, babu wani abin bauta da gaskiya sai kai, wahadaka, kai kadai, la sharika lak, baka da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan, lalle annabi Muhammadin, abuduka, bawanka ne, wa rasuluka, kuma dan aikenka ne. Annabi bawanka ne kuma dan aikenka ne, shine manzonka ne. Annabi manzon Allah ne, manzo shine dan aike ko? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daraja ce annabi ya zama dan aiken Allah. Na'am. Addu'a ta 81, ikra ya Ustaz.
اللهم أحد من خلقك، فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم ما أصبح بي
اللهم ما أصبح بي
من نعمة أو بأحد من خلقك.
من نعمة أو بأحد من خلقك.
فمنك وحدك لا شريك لك.
فمنك وحدك لا شريك لك.
فلك الحمد ولك الشكر.
فلك الحمد ولك الشكر. Wannan hadisi riwaya ne na sahabi Abdullahi ibn Ghannam. Hadisin ya cikin Sunan na Imam at-Tirmizi rahmatullahi alai, da kuma cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai. Abu Dawud ya kawo shi a hadisi na 573. Annabi ya ce wanda da yamma ya ce Allahumma ma, da safe ya ce Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika lak falakal hamdu wa laka shukur. Man qalaha hina yusbihu faqad adda shukura yawmihi, wa man qalaha hina yumsi faqad adda shukura lailatihi. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce duk wanda ya faɗi wannan addu'a da safiya, dukkan bashin godiya na Allah da ake bin sa bashi ya biya. Duk wanda ya faɗa da yammaci, dukkan bashin godiya da ake so ka yi wa Allah, godiya da ma gabanka ba na baki kadai ba, ka gama biyan wannan bashi din. Allahumma ya Allah, ma asbaha bi, duk abin da ya waye gari gare ne ya Allah, min ni'imatin, na ni'ima, aw bi ahadin min khalqika, ko wata ni'ima da ɗaya daga cikin halittunka ko ina suke a duniya, faminka, daga gare ka ne wannan, wahdaka, kai kadai, la sharika lak, baka da abokin tarayya, falakal hamdu, ya Allah yabo da godiya naka ne, walaka shukuru, kuma yabo da godiya da gabbai naka ne. Falakal hamdu, yabo da baki naka ne, yabo da godiya da baki naka ne, walaka shukuru, yabo da gabbai naka ne. Shi alhamdu shine gode wa Allah da fatar baki, ashukuru kuma shine ka sanya godiyar a cikin aiki. In Allah ya maka ni'ima sai ka ƙara masa biyayya, azuminka na nafila ya ƙaru, sallar darenka ta ƙaru, yin sadakanka ya ƙaru, ka kuma takaita sabon Allah, to shine ka gode wa Allah na ashukuru. Na alhamdu kuma shine ka yaba shi, ka gode masa da bakinka. A nan sai Allah ya ce falakal hamdu wa laka shukuru, yabo da godiya da baki naka ne, yabo da godiya da gabbai naka ne Allah. Mafhum? Tayyib. Don haka ashukur shine yabo da godiya da gabbai. Wa zai bani misali a Qur'ani? I'malu ala Dauda shukura. Ok, cikin Suratu Saba kenan ko? Aya ta 13. I'malu ala Dauda shukura, wannan yayi. Kaga i'malu sai aka kira ashukur amal. I'malu ala Dauda shukura, tafsiri biyu. Tafsirin farko suka ce umarni ake yi wa sauran al'umma su yi godiya ga ala Dawud. Amma tafsiri mafi inganci wanda a kansa nake da ina kan tafsirin farko, yanzu na da kan tafsiri na biyu, shine asalinsa shine i'malu ya ala Dawuda shukura, shine ya ku iyalan Dauda, ‘ya'yansa da mabiyansa, ku yi me? Ku aikata godiya. Shukur ɗin sai ya zama ko masdari ne a nawa ko kuma ya zama maf'ulin li ajalihi. So da haka kenan su ala Dawud ne Allah yake kalubalanta su da su yi aikin godiya. Kaga sai ce i'malu, bai ce qulu ala Dawud da shukura ba, sai ce i'malu. Ashe shukuri aiki ne na gaba. Saboda mai? Saboda ni'imomin da Allah ya musu, daga ciki yadda suke bautar da aljanu. Annabi Sulaiman shi yake sa aljanu su yi ta masa hidima. Don a ka'ida yadda Allah ya halicci aljanu, in muna yi wa Allah biyayya bai dace mu ji tsoron aljani ba, shi ne ya dace ji tsoron mu. Shi yasa Annabi Dawud yana ba su aiki. Haka ɗansa Annabi Sulaiman, sai su sa aljanu su musu gini, su gina musu wurin ibada, su gina musu gida, su aike su.
Bautar da su suke. Amma mutanen mu yanzu kuma tsoron aljanu suke, da aljani aljani. Ai in ka riƙe Allah ba abun tsoro ba ne, saboda matsayinka a wurin Allah ya fi nasa. Matukar kana da imani, ba bai dace ka ji tsoro ba. Raunin imani ne yake sawa. Annabi Dawud da ya rasu, ai ba su ma san ya rasu ba. Sandar da yake riƙe da ita ta yi me? Annabi Suleiman bai ba su ma san ya rasu ba. Falamma qadayna alaihi al-mauta ma dallahu ala mauti illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata. Falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba. Aljanu ba su san gaibi ba, suna da iya zuwa sama su saci magana idan ana bawa mala'iku umarni ko saƙo, amma ba gaibi suka sani ba, amma suna iya satan magana min babil misal. Mafhum? Falamma qadayna alaihi al-mauta ma dallahu ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min wani sura cikin Saba ne wanda aka kawo i'malu ala Dawud shukr. Aya ta nawa? Aya ta 14 bayan waccar kenan. Me kace? Ma dallahu ala mauti illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata. To ba zan da yanke muku, bari bari ku da kanku. Eh, ka amince? A ka ji ka mu ji da Allah. Ka ba da gari mana kawai. An shi za ta baka tare, na san baka tunani da wuri, amma ka amince? Wa qalilun min ibadiyash shakur. Wata aya ce gaban wannan? To ita ce ai shi za ta barka tunani. Kana zuwa ƙarshen ta 13 sai ka shiga ta 14. Me mai wahala ciki? Da yamma sai ya ce Allahumma ma amsa bi min ni'matin. Ya Allah, dukkan abun da ya yammata da mu na ni'ima ko da ɗaya daga cikin halittu, daga gare ka ne kai kaɗai, baka da abokin tarayya. Falakal hamdu wa lakal shukur. Wannan sai a yi ta da yammaci. Na'am.